Peter Obi ya fice daga jam'iyyar ADC a Najeriya, ya bar Kwankwaso a ciki. Sai dai ko me zai faru nan gaba kaɗan zuwa wasu awanni, akwai yiwuwar shi ma Kwankwason ya bi shi ko kuma ya zauna? Ta cikin wata sanarwa da Peter Obi ya wallafa a shafukansa na sada zumunta a wannan rana ta ranar Lahadi 3 ga watan 5 na shekarar 2026, ya bayyana cewar zai iya zama a jam'iyyar ADC, amma ya haƙura ya fita biyo bayan rarrabuwar kai da ake da shi da kuma rikicin da jam'iyyar take fama da shi. Wannan ya sanya babu wani tabbacin makomar jam'iyyar nan gaba kaɗan a daidai gabar da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. Don haka ya fice daga jam'iyyar ta ADC. Peter Obi, wanda ake zargin za su haɗa kai da Kwankwaso wajen tafiya wuri ɗaya tare da tsayawa takara a lokaci guda, ya fita ya bar Kwankwason a cikin jam'iyyar ta ADC daidai gabar da raɗe-raɗi suka yi nisa kan Kwankwaso na shirinsa na fita daga jam'iyyar ta ADC zuwa wata jam'iyya. To amma har kawo yanzu bai ayyana hakan ba, yana mai tabbatarwa da duniya cewar yana kan nazari tukunna da hange don yanke hukunci kan abin da ya dace na yiwuwar fitarsa ko kuma akasin haka. Ko menene zai faru nan gaba kaɗan 'yan awanni masu zuwa? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.